Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi ta My eGrassroot. Shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi huruful hija'iyya ko kuma yaren Larabci. Sai dai mun faro daga tushen yaren, ma'ana baƙaƙe na Larabci, yadda ake karanta su. A darussanmu na baya mun karanta yadda ake rubuta kowane harafi, yadda yake zuwa a farko ko tsakiya ko ƙarshen kalma. Sannan muka nuna yadda ake furta su. Sannan muka zo daga baya muka nuna yadda ake wasali, yadda ake wa kowanne wasali. Bayan haka muka faɗi ga yadda ake furta kowane wasali, fataha, dhamma da kasra. Yau kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana akan kasra. Muka ce farkon sauti da ake ɗauka a yi amfani da shi wajen wasali, sautin ne mutum zai, ma'ana zai shate bakinsa da wannan sauti. Maimakon ya wangame ko kuma ya zumbure, sai ya shate bakinsa da wannan sauti ɗin. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da kasra. Insha Allah za mu ci gaba. Sai dai kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa domin a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan idan mutum bai bibiyi sauran darussan ba, ya yi ƙoƙari ya bi su duka, akwai videos ɗin na darussan kenan a wannan shafi My eGrassroots. Wannan zai ba shi dama ya fahimci abin da muke yi. In mutum bai gane wani abu ba, zai yi mana tambaya a comment section. Ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Insha Allah za mu ci gaba da kasra. To a gurguje, kamar yadda kuke gani, ga su nan darasinmu na baya a kasra ɗin, ma'ana muka ce alifun bil kasra, sai mu ɗauki wannan na farko ɗin sautin kenan, sai mu masa kasra, sai mu ce i, sai mu ce i. Sannan ya'un bil kasra, sai mu ɗauki wannan sauti na yi, yi, sai mu shate bakinmu da shi, ma'ana sai ya zama yi, sai ya zama yi. Sannan kafun bil kasra, sai mu ɗauki sauti na k, k, sai mu masa kasra, mu shate bakinmu da wannan sauti, sai ya zama ki, sai ya zama ki. Sannan wannan zayun ne bil kasra, sai mu ce zi. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin karanta sautin wasali na kasra kenan. Sannan muka ce a ƙasa ake yi maimakon fataha da dhamma waɗanda ake yin su a sama kenan. Sannan bayan haka ga ƙarin wani abu, idan mutum mai karatu bai manta ba, muka ce in dai alifun ne, to kafin a masa wasali, fataha, dhamma ko kasra, ana sa masa wannan hamza ɗin. Idan fataha ne ko dhamma, tunda a sama ake yi, to a sama za a yi kafin a masa wannan wasali. Idan kuma kasra ne, a ƙasa ake yi, tunda kasra ana yin shi ne a ƙasa. To karatunmu na yau insha Allah ga misalai kamar irin su harafi na ha'un. Idan muka masa dhamma, sai mu ɗauki wannan sauti na h. Afwan, ba dhamma muke ba. Afwan, ba dhamma muke yi ba. To yanzu bari mu mai da wannan kawai ya zama ha'un, tunda ha'un yana da ɗigo a sama. Wannan harafi na ha'un, idan muka masa kasra, za mu yi kasra a nan kenan, sai ya zama khi. Sai mu ɗauki farkon sauti na wannan h, sai mu masa kasra, sai ya zama khi. Sannan ha'un ɗin namu da muka fara shi ma bari mu yi da shi, sai mu ce maimakon wannan ha'un ɗin, farkon sauti na h, sai mu masa kasra, sai ya zama hi, sai ya zama hi. Idan muka ɗauko harafi kamar irin su lamun, muka masa kasra, sai ya zama li, sai ya zama li. Wannan sauti na l, l kasra sai ya zama li. Idan muka zo kamar irin su ma'ana za'un kenan, wannan za'un sai mu masa kasra, sai ya zama zi, sai ya zama zi. Wannan a taƙaice shine wannan hi, hi, li, zi, ki, zi, yi, i. Wannan a taƙaice shine. Kada a manta, idan mutum bai subscribing ba, ya danna alamar subscribe, ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Idan mutum bai gane ba, zai yi tambaya a comment section, ko shawara ce mutum yake so ya bayar, zai iya ba da ita a wannan comment section. Sannan liking, mutum ya taimaka ya liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, ma'ana mutane suna jin daɗinsa kuma yana amfanar da su. Bisalam.